Shin laifinta za ka gani ko laifin shi za ka gani? Shi namiji idan yana tare da yarinya ko budurwa ko bazawara wadda zai aura, yana mai shaida muku a cikin maza 10, duk wanda yake da abin ƙaunarsa, abin sonsa a zuciyarsa, a maza 10 in Allah ya yarda za ka ware maza shida ita kaɗai ce a gabansu. Ba hayaniya, ba kewaye-kewaye, ba bi ta baya. Amma a cikin mata 10 idan tana da saurayi wanda za ta aura, ta cire shi shi kaɗai ɗin nan karan kat, ta riƙe shi shine babu wani, ba zagaye-zagaye, babu wata hayaniya. To a cikin mata 10 da ƙyar za ka cire mata uku. A wayarta za ka gani ga sunayensu nan a jere. Akwai ɗan Borno, akwai ɗan Katsina, akwai Bakano, akwai ɗan Kedi. Kowanne me ya kawo wannan? Rauninsu ne. Kar ka ruɗu da haka. Shin me yasa idan kai kake neman aure a wajen yarinya sai ya zamanto Allah bai yi ba, ba matarka ba ce, sai ka je ka auri wata. Wani suna ake baka? Wani suna ake faɗa maka a garinku? Wani suna ake faɗa ma irin wannan a garinku? Shine mai mayaudari. Ya yaudare ta, ya ci amanarta. To amma me yasa idan ita kuma ka lanƙafe mata ana ta soyayya za a yi aure, kowa ya san ku, sai ya zamanto auren ya zo bai yiwu ba, Allah bai yi ba, sai ta barka ta je ta auri wani. Me yasa ake cewa wai ai Allah ne bai yi ba, shi yasa ba su yi aure ba? Ba za a ce ta yaudare shi ba. Me yasa? Matantakan kenan. Wai a gaya maka su ne mata haka suke. Mace ce za ka tura mata kati na naira 1000 ko 2000, amma in ta tashi fa me za ta yi maka? Flashin za ta yi maka kira ta. Mata kenan mutanenmu. So idan ka fahimci mata, ka san ko su waye mata, to za ka iya zama da su. Amma in baka fahimce su ba, to ba za ka taɓa iya zama da mace ba. Ko kai waye, duk kuɗinka, duk iliminka, duk mulkinka, wallahi in baka fahimce su ba, ba za ka zauna da su ba. Haka suke. Shi yasa a Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya ce inna kaida shaitan da'if. Kaidi na shaiɗan da'if, mai rauni ne. Amma da aka zo kan nisa, mutanen mu kenan, aka ce inna kaida kunna azim. Wallahi kaidin mata wallahi mai girma ne. Ya ɗan uwana, kar ka tada ma kanka hankali, kar ka sa ma kanka hawan jini. Duk ta yinda ka juya mace ba za ka same ta yadda kake so ba. Ko kai waye. Duk yadda ka lanƙwasa ta, duk yadda ka kyautata mata, duk yadda ka yi, ba za ka same ta 100% ba. Ina ba ku shawara ku yi haƙuri. In dai mata ne, ku yi haƙuri. Wannan shine.